Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙungiyar AES, kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin muhimmin saƙo ne. Amma kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani al'amuran ci gaban ƙasar Nijar yake kasancewa da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu waɗannan shugabanni na ƙungiyar AES na ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, a koda yaushe fafutukar da suke shine su ga cewa sun kawo wa waɗannan ƙasashe ci gaba, sakamakon yadda a yanzu haka maƙiya suka sako wannan ƙasa a gaba, wanda babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa tabbas zai tabbatar da cewa a yanzu haka akwai maƙiya tsakanin wannan ƙungiya waɗanda a koda yaushe ba sa son ci gaban wannan ƙungiya. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni mun ka saurara ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, wanda babu shakka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.
Da an wa fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Ƙungiyar taron ƙasashen AES ta hito ta ma ƙungiyar ƙasashen Europe, Union European, kaca-kaca da umarnin Captain Ibrahim Traore. Sannan kuma wasu ƙulla-ƙulla wanda Benin da Cote d'Ivoire da Faransa suke neman su tada ma ƙasashen AES hankali. Nigeria ta sa yarjejeniya na cewa ƙasar Ingila za ta raka kwaso mutanen da Ingila ba ta son su su zamna mata, su kawo su a Nigeria, a cikin su har akwai criminals, mujirmai. Sannan kuma wani tunani na cewa muna iya ƙaruwa da wannan matsala da take faruwa na yaƙin nan da ake yi na Iran da maƙiyan addini, yadda mu ma Niger zan mu bunƙasa da kuɗaɗe masu yawa. Da farko dai, amma mugun abu da ake so a kawo mana a cikin ƙasarmu wanda yana da kyau mu yi hattara, amma 'yan ƙasa da mahukumta a Benin, jiya jiya na ranar 19 nan ga wannan watan na Mars, Chef d'Etat Major, amma hafsashen rundunar sojawan ƙasar Cote d'Ivoire da na Benin da na Faransa suna yin taro, ban san ko ya ƙare ba, amma a bayanin da suka ce suna nan suna cikin yin taro tare da sojawa na wa'innan ƙasashen guda uku, wai a maganan su don a ƙarfafa tsaro a Afrique de l'Ouest gaba ɗaya. Ku yi hankali da wannan maganan. Afrique de l'Ouest, Afirka tamu ta yamma gaba ɗaya, sannan kuma da yaƙi da ta'addanci. Nan yanzu babban tambaya. Afrique de l'Ouest gaba ɗayanta ƙasashe kusan guda 16 ne. A ce babu sai Benin da Cote d'Ivoire da Faransa, su ne uku nan kawai za su zamna su tantamna su samo matsalolin tsaro da yaƙi da ta'addanci, kuma su za su kawo decision. Me ya hana su a wannan taron su yi shi da sunan ECOWAS? Me ya hana su a wannan taron su kirawo Nigeria? Babban aminiyar ce ta mu'amala Nigeria, ita ta ce Patrice Talon da aka nemi a kawo musu ta'addanci. Me ya hana su su nemi Togo? Me ya hana su su nemi Ghana? Me ya hana su su nemi Senegal? Me ya hana su su nemi su irin Sierra Leone, sauran ƙasashen wanda duka wannan abun ya shafa Afirka ta Yamma? Ba nan ta tsaya ba, a rahoton da suka hito suka ce sun yi wannan meeting kin, sun yi wannan taron ne don tsaro a Sahel da kuma wani yanki na Guinea, Golfe de Guinea kenan, bisa ruwan nan kusan Guinea. To a taron babu ko representantin ƙasar Guinea ko guda. Kenan mun san da cewa wannan ƙulla-ƙulla ce ake so a kawo mana. Ƙasar Benin tana da iyaka frontier babba da take haɗa ta da Burkina Faso da Niger. Ƙasar Cote d'Ivoire haka tana da babbar iyaka wanda take haɗa ta da Burkina Faso da Mali. Mun san da cewa kuma waɗannan ƙasashen su suke aiko mana 'yan ta'adda. Nan kira ne na 'yan ƙasarmu da ya kamata mu tashi, mu tashi. Wallahi mugun abu yana nan a kote ana so a kawo mana. Mu san yadda muka yi muka kiyaye dan kan mu zo a zambace mu, a zo a tada mana hankali. Mun san kuma da maganan da wayannan Turawan suka yi, wanda suke zancen sai sun hiddo Bazoum kahin le 2, kahin kenan nan da sati 2 zan mu ce sun rantse sai sun hiddo da shi. Mu san hankalin da muka yi. Zancen wurin hiddo da Bazoum kuma na le 2 da shishigi da ƙungiyar Turawa take yi ma amma Niger, ƙungiyar AES ta shugabancin Captain Ibrahim Traore sun hiddo bayani mai ƙarfi suka ma wannan ƙungiyar Union European kin raddi. A bayani da suka hiddo shi jiya jiya ranar 19 ga wannan wata da sinyacirkin shugaban tafiyan ƙungiyar AES kenan, Captain Ibrahim Traore, suka yi bayani dogo, suka ce suna Allah wadai da wannan bayani da ƙungiyar Union European ta hito. Zahin abun ƙungiyar AES ta ce ta ya ne Union European wanda ba su yi magana ba lokacin da aka je aka sace shugaban ƙasa wanda ƙasar shi ta zaɓe shi, suna magana kenan a Venezuela, suka ce ta ya ne wannan ita ƙungiyar European kin wanda aka kashe mutum mai matuƙar mahimmanci na addini a ƙasar shi, nan suna maganan Iran da Khamenei, ta ya ne wai ƙungiyar nan ta yi shiru, amma yanzu wai ƙungiyar nan Bazoum ne ya dame ta? Bayanin AES ya ce har yanzu suna rayuwa cikin wannan tsohon tunanin na mulkin mallaka na cewa suna iya faɗin duka abin da suka ga dama a cikin ƙasashen AES. AES suka ce ma Union European batta da wai ƙarfi ko kuma batta da wani lesson da zata ba ƙasashen AES. AES ba su buƙatan wani darasi daga Union European na tafiya da harkokinsu, kuma wai zancen cewa wasu shishigi da suke yi da zai kawo ma ƙasashen AES pression, AES suka ce wani abun ba zai taɓa yiwa ba. Union European daga ƙasashen AES suka ce yana da kyau su diba, su ƙara diba kansu, tunda a cewa Union European ƙungiya ce wanda yanzu ta fita gaba ɗaya daga ma yanayin tafiyan da ake, ƙungiya ce kamar wanda bata da update. Shine abubuwan da ƙasashen AES, bayani ne mai nauyi, mai matuƙar muhimmanci, abubuwan da suka yi muhimmanci da na tsakuro muku a cikin shi. Ku je in za ku iya ku karanta. Ƙungiyar AES a yau tana nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa ba ta ɗaukan raini.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu.
Domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan yadda suka saurari wannan rahoto. Mutane da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ci gaban da ake samu a ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso yana da alaƙa da wannan ƙungiya ta AES, haɗin kan ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a halin yanzu zai tabbatar da cewa waɗannan ci gaba da ake samu tabbas da haɗin kan wannan ƙasashe gaba ɗaya, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Domin a yanzu haka ci gaban da ƙasar Nijar take samu, wannan ƙungiya ta AES tana matuƙar dafa mata 100%. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar dangane da ci gaban waɗannan ƙasashe gaba ɗaya? Domin a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin idan har waɗannan ƙasashe sun raba kansu, to wannan ci gaban da suke samu a halin yanzu to za su daina samunsa gaba ɗaya. Dama sanadiyar wannan ƙungiya ne yasa suke samun wannan ci gaba. A halin yanzu mai sauraro, kana ganin cewa haka ne ko kuma ba haka ba ne ba? Domin mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Mu dai a yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.